Assalamu alaikum jama'a masu mu. Shin mai sauraron mu, ko kun san yanzu an gano matsalar da ta hana ɗan wasa Dani Olmo samun rijista a La Liga? Tabbas za mu iya cewa fa an gano wata maƙarƙashiya wanda za a iya cewa manya-manyan ƙungiyoyin La Liga ke ƙullawa a yanzu. Bayan nan tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa a yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dab take da sallami ɗan wasa Araujo zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Tabbas mai sauraron mu, muna da cikakken rahoto dangane da wannan al'amari. Bayan nan tabbas mai sauraron muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da tsayar da ɗan wasan da zai rinka buga penalty a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar yadda Carlo Ancelotti ya bayyana. Shin wannan wani ɗan wasa ne, kuma kuna ganin wannan ɗan wasa zai iya fitar da ƙungiyar kunya sakamakon matsalolin da suke faruwa a yanzu? Bayan nan mai sauraron mu, tabbas muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da batutuwan da ake na sallama wasu 'yan wasa guda biyu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kuma tabbas ana ganin inda aka sallama waɗannan 'yan wasa, wataƙila fa ƙungiyar ka iya fuskantar barazana a nan gaba. Da kuma batutuwa da suka shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Chelsea, Liverpool da sauran ƙungiyoyi. Tabbas sauran mu da a cikin wannan shiri namu ne, idan kuka bi mu daki daki za mu kawo muku karashin waɗannan labarai namu da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauran, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin kasancewa kan mutum na farko da tsinka shirin mu da zarar mun dora. Idan kuma ka ji ma'anar tasha mai sauraron mu, muna fatan zaka yi mana like da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode. To mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne za mu fara tattauna dangane da ɗan wasa Alphonso Davies. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata dillalin wannan ɗan wasa ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a cikin wannan sati. A inda alamu suka nuna cewa yanzu an fara tattaunawa tsakanin dillalin ɗan wasan da kuma ita kanta tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan batun sabunta kwantiragin. Wanda tabbas za mu iya cewa wannan tattaunawa ta gabata a birnin Germany, amma kama yanzu haka har yanzu dai ba mu samu shin menene matsaya dangane da wannan al'amari ba. Shin dan wasan ya aminta ya sabunta kwantiraginsa tattare da wannan ƙungiya ko kuwa? Komai dai ka iya kasancewa. Tabbas ku kasance da mu a cikin wannan shiri namu domin kawo muku cikakken rahoto. Bayan nan mai sauraron mu, za ku ji cewa akwai raɗe-raɗin cewa tabbas dan wasa Nkunku ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda tabbas za mu iya cewa akwai manya-manyan ƙungiyoyin da suke kawo wannan dan wasa hari. Bi ma'ana za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan ƙungiyoyi. Duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, idan muka haɗe shi da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tabbas za mu iya cewa fa akwai alaƙa mai ƙarfi ta wani ɓannin, a inda ake tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a cikin gwanjon da take sanyi, tabbas za mu iya cewa watakila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tsinci dami a kala. Dalili kuwa shine ana tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta iya sakin wasu 'yan wasa guda uku zuwa biyu, wanda ake tunanin tabbas in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta saki waɗannan 'yan wasa, watakila fa daga baya ta zo ta da na sani. Dan wasa na farko da ake tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester za ta iya saki, wanda alamu suka nuna cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kamar fa tana aikata babban kuskure ne, wato ko ɗan wasa Kobbie Mainoo, ɗan asalin ƙasar Ingila. A inda yanzu haka za mu iya cewa fa tattaunawa fa ta kankama tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda alamu suke nuna cewa wannan al'amari ya janyo cece-kuce duba da yanayin al'amarin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take niyyar yi. Dan wasa na biyu za mu iya cewa dan wasa Garnacho, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za mu iya cewa ta kasa shi a kasuwa. Sai kuma dan wasa na uku, bi ma'ana dan wasa Hojlund. Tabbas waɗannan 'yan wasa guda uku su ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ake tunani ko kuma yaƙinin cewa yanzu fa ta kasa su a kasuwa, idan da mai buƙata ya zo ya ɗiba. To mai sauran mu, shin kuna ganin wannan hukuncin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yanke dangane da batun sai da waɗannan zikakuran 'yan wasan guda uku, shin kuna ganin ya daidai ko kuwa? Ko kuma kuna ganin idan ta sake su akwai 'yan wasan da suka fi su wanda cewa za su maye mata gurbinta? Amma ta wani fannin suna ganin cewa fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United fa akwai lauje cikin naɗi, ya kamata a ce ta sake duba. Akwai 'yan wasan da ya kamata a siyar, ba waɗannan 'yan wasa. To yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa dai ta Chelsea ta riga da ta sanya ido akan ɗan wasa Kobbie Mainoo. To saura Hojlund da kuma Garnacho. Ba mu san wace ƙungiya ce za ta ɗauke su ba. A inda ta wani tsagin za mu iya cewa Amad Diallo yanzu ya fara shirye-shiryen sabunta kwantiragin sa tattare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda alamu suke nuna cewa wannan ɗan wasa zai iya sa mata kwantiragin shekara 5. To mai sauran mu, bari mu waiwaye zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji wainar da ake toyawa. Tabbas za mu iya cewa fa har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana maraicin ɗan wasa Saka.
Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta nuna fa sai da Saka, duba da yanayin wasan da ya gabata tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Rahotanni sun bayyana cewa Mikel Arteta ya bayyana 'yan wasa guda biyu wanda ya tabbatar da cewa a cikin wayannan 'yan wasan, to tabbas fa ɗaya daga cikinsu zai iya kasancewa mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A ɗazu-ɗazun nan mun samu labari daga wata babban mujallar yaɗa labaran ƙwallon ƙafa, a inda Arteta ya bayyana cewa tabbas yana sa ido akan ɗan wasa Nico Williams da kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ɗan asalin ƙasar Najeriya, bi ma'ana ɗan wasa Lukman. Wanda rumors yake bayyana cewa tabbas waɗannan 'yan wasa guda biyu, ɗaya daga cikinsu zai iya kasancewa mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Arsenal, kamar yadda rahoto ya bayyana. Bayan nan, mai sauran mu, za ku ji cewa duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bilbao, wato Nico Williams, tabbas za mu iya cewa ita ma akwai kishin kishin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana zawarcin wannan ɗan wasa. To mai sauran mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa akwai yiwuwar tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa, kuma tsohon mai horarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bi ma'ana Zinedine Zidane, akwai yiwuwar ya iya karɓar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa bayan barin mai horarwar tasu. A yanzu haka za mu iya cewa, kamar yadda rahotanni suka bayyana daga Fabrizio Romano, alamun fa sun kusa kankama, ya gwigo ta kusa tabbata, Zinedine Zidane ya kusa karɓar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa za ta yi abin da ta fi da ko kuwa? Ta mai sauran mu, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji wainar da ake toyawa. Kafin mu shiga cikin sansanin gadan-gadan, bari mu fara tattaunawa dangane da batun ɗan wasa Ronald Araujo, ɗan asalin ƙasar Uruguay. Kamar yadda rahotanni suka bayyana daga ɗan jarida Fabrizio Romano, alamu sun nuna fa tabbas wataƙila Ronald Araujo ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. To mai sauran mu, a yanzu za mu iya cewa fa hukunci ya rage ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ta bar shi ya tafi ko kuma ta ƙyale shi a wannan ƙungiya tata. Inda alamun sun nuna cewa kwantiragin wannan ɗan wasa zai ƙare a kakar 2026 nan mai zuwa. Shin mai sauraron mu, kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kamata a ce ta saki ɗan wasa Araujo ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ko kuwa? Sakamakon gudun injury, ko da wani ɗan wasan ya tafi, ya kamata dai a ce akwai wani wanda ke jira. Amma dai hukunci ya rage ga wannan ƙungiya. Bayan wannan al'amari na Araujo, a inda mai sauraron mu za ku ji cewa tabbas alamu sun nuna fa akwai wasu ƙungiyoyi guda uku da suke yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zagon ƙasa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Tabbas kowa san abin da ke faruwa a wannan sati, ko kuma mu ce a cikin wannan wata sukutum, bi ma'ana rijistar ɗan wasa Dani Olmo. A koda yaushe jujjuya wannan magana ake yi, za a yi ba za a yi ba, a sarai a fasa, a shiga kotu a dawo. Tabbas za mu iya cewa kama yanzu dai babu wani babban labari tattare da wannan al'amari. Dan wasa Dani Olmo yana pending, a inda ɗazu-ɗazun nan ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana cewa tabbas akwai ƙungiyoyi guda uku wanda suka tabbatar da cewa ɗan wasa Dani Olmo ba sa son ya samu rijista. Bi ma'ana za mu iya cewa akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, wa'annan ƙungiyoyi guda uku su ne suka nuna rashin goyon bayan su akan yi wa ɗan wasa Dani Olmo rijista. Tabbas za mu iya cewa fa alamu sun nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ama mata maƙarƙashiya tattare da wannan al'amari. Bayan nan, mai sauraro, za ku ji cewa daga fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta dangana rijistar ɗan wasa Dani Olmo, ta bayyana cewa tana fatan ɗan wasa Dani Olmo ya samu rijistar sa. To za mu iya cewa dai ta fannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dai alamu sun nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fata da samun nasara da tattare da yi wa ɗan wasa Dani Olmo rijista. To mai sauran mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za mu iya cewa fa tabbas kowa ya la'akari akwai ƙura da kuma matsaloli ta ɓangaren shin wane ne zai rinka buga penalty. An gwada ɗan wasa Kylian Mbappe a wasanni guda biyu, tabbas ɗan wasan ya zuba, duk da cewa ya yi ƙoƙari a wasannin baya. Ɗan wasa Jude Bellingham ya samu nasarar samun penalty, shi ma fa ya zubar, wanda tabbas za mu iya cewa fa akwai contemplated da tare da wannan al'amari. Jim kaɗan bayan an tashi daga wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, a inda Carlo Ancelotti ya bayyana cewa tabbas yana tunanin wai shin wane ne zai rinka buga penalty. Tabbas za mu iya cewa an ɗauki kwanaki kafin a fitar da wannan lissafi. Da ƙarshe dai Carlo Ancelotti ya bayyana cewa ɗan wasa Vinicius Jr shine wanda zai rinka buga penalty na dindindin yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
To mai sauraron mu, shin kuna ganin Vinicius Jr ya cancanta ya zama penalty kicker na dindindin a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe yana nan? Tabbas ɗan wasa Kylian Mbappe za mu iya cewa fa yana ƙoƙari wajen buga penalty, duba da yanayin World Cup ɗin da ya buga. To amma za mu iya cewa fa komai lokaci ne. Amma ta ɓangaren sansanin magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna ganin cewa fa kamar akwai kuskure dangane da wannan al'amari. Ya kamata a bar ɗan wasa Kylian Mbappe kasance wanda zai rinka buga penalty, duba da yanayin ƙwarewarsa. Sakamakon za mu iya cewa ɗan wasan Kylian Mbappe fa ya iya buga penalty. Idan muka duba da al'amarin da ya faru a World Cup, inda ya samu best goalkeeper ya wanke shi da penalty uku. Wanda za mu iya cewa fa tabbas disaster ce ta sa ɗan wasa Kylian Mbappe ya zubar da penalty guda biyu a jere. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu dawo batu akan red card ɗin ɗan wasa Vinicius Jr. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, tabbas ɗan wasa Vinicius Jr ya samu red card a wasansu na Valencia, a inda suka ɗan samu tangarɗa da mai tsaron gida. Tabbas za mu iya cewa hukumar FIFA ta hukunta wannan ɗan wasa, inda daga farko aka ce wannan ɗan wasa ba zai samu damar buga wasanni guda huɗu ba. Da ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga ta fita. A yanzu dai haka dai an rage wa ɗan wasan wasa biyu ne ba zai buga ba. Bayan nan kuma za mu iya cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan tana duba yiwuwar cewa tana so a cire wannan red card ɗin guda biyu. A inda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu haka fa tana nan tana fafutuka domin ganin cewa an cire waɗannan red card ɗin guda biyu. Amma fa alamu suna nuna fa ba lalle a ɗaga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ko kuma a karɓi wannan ƙorafi nata. To mai sauraron mu, da haka da haka za mu iya jan labulen wannan shiri namu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwa wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti, domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka ji ma'anan tasha, mai sauraron mu, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.